Tarkon ɓera. Wata rana wani ɓera yana daga cikin raminsa yana kallon sa'ad da mai gida ke ta cuku-cukun ɗana masa tarko a kan hanyar da yake yawan wucewa. Bayan mai gida ya gama, sai ɓeran nan ya fito ya nufi wajen zakara hankalinsa a tashe. Ya ce wa zakara, "Abokina, ka taimake ni, an sa mini tarko a gidan nan, ana shirin hallaka ni." Zakara ya kaɗa fiffike, ya yi dariya, ya yi shewa, ya ce, "Ina ruwan maza da wankan jego? Me ya sha mini kai da tarkon da ake saka maka? Shegiyar ɓarnarka ce ta jawo maka, ni ban da lokacin yin haka." Ɓera ya wuce wurin zomo ransa a ɓace, ya ce wa zomo, "Ɗan uwana, ka taimake ni, an ɗana mini tarko a gidan nan, ana shirin hallaka ni." Zomo ya harare shi ya ce, "Wane ne ɗan uwan naka? Ka je dai ka nemi su jaɓa da su gafiya, su ne ‘yan uwanka." Ɓera ya ce, "Ko da ba jinsinmu ɗaya ba, ai dukkaninmu dabbobi ne, kuma muna zaune a gida ɗaya, ya kamata mu haɗa kanmu mu tunkari matsalar da ta doso ɗaya daga cikinmu." Zomo ya ce, "Wuce ka bani wuri, maganinka kenan, ai ɓurintunka ne ya janyo maka. Ni fa idan jifa ya wuce kaina, to ya faɗa kan uban kowa." Ɓera ya ce, "To shi kenan." Cikin takaici ɓera ya nufi wajen rago ya ce masa, "Ɗan uwana, ka taimake ni, an saka mini tarko a gidan nan, ana shirin hallaka ni." Rago ya yi dariya ya ce, "Ab, ina ruwan biri da gada, kai ba na son shashanci da zancen banza. In baka bar nan ba yanzu na murje ka, tafi ka bani wuri." Ɗan ɓeran nan ya haƙura ya koma cikin raminsa cike da takaicin yadda sauran dabbobi suka haɗa masa kai, suka baɗa masa ƙasa a ido, suka juya masa baya. Can cikin dare kuwa sai aka ji kararrab, alamun tarko ya kama. Nan take kuwa ɗan mai gida ya zabura da sauri ya fita don ya cire gawar ɓeran da yake zaton tarkon ya kama. Ina, ashe maciji ne ya zo wucewa ya jefa wutsiyarsa cikin tarkon. Yaro na zuwa maciji ya sare shi kuwa. Yaro ya kurma ihu, aka ɗauke shi ranga-ranga aka kai shi zuwa asibiti. Sannan kuwa kasancewarsa shalele shi kaɗai ne tallin tal a gurin mai gida, yana matuƙar ji da shi. Da safiya ta yi, mai gida ya sa aka kama zakara aka yi wa yaro dabge aka kawo masa asibiti. Bayan kwana 2 kuwa aka sake yin farfesun zomo aka kai wa yaro ya sha lagwada abinsa. Da aka sallami yaro daga asibiti saboda farin ciki, mai gida ya sake sawa aka murƙushe rago aka yanka, aka yi abinci aka rarraba wa mutane da maƙota domin farin cikin samun lafiyar ɗansa. Duk wannan cakwakiyar da ake yi a gidan nan, ɗan ɓeran nan yana cikin raminsa kwance yana kallon ikon Allah. Ɓera ya ce a ransa, da sun taimake ni mun kawar da tarkon nan, da duk wannan abin da ya faru da bai faru ba. Matsalar da ta doshi ɗaya za fa ta iya mamaye duka. Muna fata idan kun samu wani darasi a cikin wannan labari, ku rubuta mana a comment section. Sunana Aminu Zakariya, ku taimaka ku danna mana alaman subscribe, ku dangwala mana liking, sakan ɗaya zai ɗauke ka wajen dangwala mana liking. Mun gode.